Agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International kan mita 25.
Rukayya Abba Kabara.
Masu sauraro, barkanmu da warhaka, da fatan mun wuni lafiya. Ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Harin 'yan ta'adda ya halaka mutane sama da 130 a jihar Plateau da ke tarayyar Najeriya. Mayakan M23 na Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun bayyana janyewarsu daga ƙauyukan gabashin ƙasar. Shugaban Faransa Emmanuel Macron zai kara da Marine Le Pen a zagaye na biyu na zaɓen ƙasar. To, kanin labarin kenan, sai a gyara zama don jin cikakkun su. Rahotanni daga Najeriya na cewa akalla mutane sama da 100 ne suka mutu a ƙauyukan ƙaramar hukumar Kanam da ke jihar Plateau sakamakon harin da ɗaruruwan 'yan ta'adda suka kai yankin a ƙarshen mako. Tuni gwamnatin jihar ta sanar da tura sojoji da 'yan sanda domin kai ɗauki ga mutanen yankin. Dr. Dan Manjang shine kwamishinan yaɗa labaran jihar, kuma ya tabbatar mana da aukuwar lamarin.
Eh, gaskiya wannan al'amari haka yake. Akwai waɗanda suka zo babura suka mamaye ƙauyuka guda huɗu ne, suka shiga kisan jama'a ba gaira ba dalili, sun ƙone na ƙonewa, suka kashe na kashewa. Jama'a kuma suka fanzama suka gudu, sun koma da sansanoni daban-daban waɗanda dubbai ne kamar a Garga kawai. Yadda labarin da nake da shi, mutanen da suka gudu suka bar gidajensu sun kai 6,000 da yan kaima.
Kalaman Mr. Dan Manjang, kwamishinan yaɗa labaran jihar Plateau ta tarayyar Najeriya. Har yanzu muna Najeriya, inda ya zuwa yanzu aka gano adadin mutanen da 'yan ta'adda suke riƙe da su bayan da suka yi garkuwa da su a yayin harin jirgin kasan Kaduna zuwa Abuja makonni 2 da suka gabata. Idan dai mai sauraro zai iya tunawa, 'yan ta'addan sun hari jirgin ne ranar 28 ga watan jiya na Maris, inda suka kashe mutane takwas yayin da suka tafi da adadin da ba a san yawansu ba sai a yanzu. An dai gano adadin mutanen ne bayan da 'yan bindigar suka saki wani faifan bidiyo da ke nuna halin da mutanen ke ciki, waɗanda suka haɗar da mata 44, maza 22, sai kuma ƙananan yara guda biyar. Shekaru 25 bayan kisan gillar da sojoji suka yi wa shugaban jamhuriyar Nijar Ibrahim Ba'ar Mai Nasara, jam'iyyarsa ta RDP Jama'a ta sake jaddada buƙatar ganin an buɗe shari'ar hukunta waɗanda ke da hannu a kisan. Idi Nuhu guda ne daga cikin jigogin da aka kafa jam'iyyar da su, yayi tsokaci kan aniyarsu kamar haka.
Eh, lalle mun yi bikin cikon shekara 25 kawo fati kinmu da kuma kashin gida aka Ibrahim Bare Mai Nasara. Lalle hakan muna baya, muna bisa kan bakanmu na sayan wannan shari'a ta kashe Ibrahim Bare Mai Nasara. Tunda in ka duba a shekarar jiya ƙasar Burkina Faso an yi shari'a wansa kashin gilla ga Thomas Sankara. Dan kuma kaga wanda aka kasance a Nijar, muna cikin tsammani har gobe daban da gobe muna bisa kan gamu sai an bincike a san uwansa kashe Ibrahim Bare Mai Nasara. Ko da ke lalle muna ma mutu, amma ba shi kadai ba ne, su akwai 'yan siyasa, akwai soji. Kuma idan aka bar shari'a ai kowa za a gane ko kuma za a san wanda saka wani abubuwan. Ba gudu ba ja da ba, muna masa wani abun sai mun ga abin da turin buzuwar wani.
Idi Nuhu kenan, guda daga cikin jigogi a jam'iyyar ADP Jama'a ta jamhuriyar Nijar. Ministar tsaron Jamus Annalena Baerbock za ta tattauna da jagororin gwamnatin Mali cikin makon nan, daidai lokacin da ake tantama game da yiwuwar janye dakarun Jamus daga ƙasar ko kuma akasin haka. Baerbock ɗin ce dai za ta ziyarci Mali don yin wannan tattaunawa da jagoran gwamnatin ta Mali Assimi Goita da ministan harkokin wajen ƙasar Abdullahi Diop. Daga nan kuma za ta ƙarasa jamhuriyar Nijar don wata tattaunawa ta daban da shugaban ƙasar Bazoum Muhammad da ministan harkokin wajen ƙasar Ibrahim Yakubu. Ziyarar ta Baerbock da za ta mayar da hankali ne wajen yin duba na tsanaki game da halin da tsaron waɗannan ƙasashe ke ciki, yayin da ƙasar ke auna barin dakaranta 1,100 da take da su a Mali ko kuma janye su.
RFI.
To, labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. Shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya cicciki jami'an sa kai da suke cin zarafin bakin haure a ƙasar, yana mai kwatanta ɗabi'ar su da irin tsarin 'yan mulkin nuna wariyar launin fata. Abdulrahman Gambo Ahmad ya haɗa mana rahoto.
Mutane da dama sun yi ta gudanar da jerin zanga-zanga 'yan watannin nan domin nuna adawa da yawaitar kwararin bakin haure a cikin ƙasar ta Afirka ta Kudu. A makon jiya an kashe wani mutum ɗan asalin Zimbabwe tare da ƙona gawarsa kurmus a garin Diepsloot da ke yankin arewacin birnin Johannesburg.
Wata tawagar jami'an sa kai ta yi ta leƙawa gida-gida tana bin diddigin asalin mutane bayan da aka kashe mutane bakwai a garin na Diepsloot, yayin da wasu mazauna yankin suka soki 'yan sanda kan yadda suka naɗe hannayensu ba tare da magance matsalar cin zarafin da ake wa bakin ba. A wani sakonsa na mako-mako da aka wallafa, shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya ce sun ga yadda wasu mutane fararen hula ke titse baki a kan tituna suna tilasta musu bayyana takardunsu na shaidar izinin shiga cikin ƙasar. Ramaphosa ya ce irin wannan tsarin ne azzaluman da suka yi mulkin nuna wariya suka yi amfani da shi, inda a wancan zamanin ake kallon duk wani bakar fata tamkar mara gaskiya, sannan jami'an 'yan sanda su ci zarafinsa, musamman ma idan ya shiga yankin da fararen fata suka mamaye. Shugaban ya kara da cewa babu yadda za su bari irin wannan zaluncin ya sake aukuwa a ƙasar ta Afirka ta Kudu.
'Yan tawayen M23 na Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun sanar da janye wasu daga ƙauyukan da ke gabashin ƙasar biyu bayan wani ƙazamin karan batta da aka yi tsakaninsu da dakarun gwamnati makon da ya gabata a yankin Rutshuru. Wannan musayar wuta tsakanin sojoji da 'yan tawayen na M23 ya zo ne bayan kwanciyar hankali da aka dan samu na ɗan lokaci a yankin bayan rikicin ranar 23 ga watan Maris da mayaƙan suka karɓe iko da ƙauyuka sama da 10 duk a yankin Rutshuru da ke arewacin Kivu. Da cikin ƙarin bayanin da ƙungiyar ta yi, ta ce bata taɓa kama wani yanki ko gari don ta riƙe ikonsa na har abada ba. Buƙatar ta shine a tabbatar da zaman lafiya, duk da cewa dai har yanzu babu tabbacin ko sun fara ficewar ko kuma akasin haka. Tarihi ya sake maimaita kansa, inda 'yar takarar jam'iyya ta masu tsatsauran ra'ayi uwar gida Marine Le Pen a Faransa ta sake kaiwa zagaye na biyu na zaɓen shugabancin ƙasar da kaso 23.4 na ƙuri'un da aka kaɗa, inda za ta kara da shugaban ƙasar mai ci Emmanuel Macron da ke kan gaba da kaso 27.6 cikin 100, kamar yadda kammalallen sakamakon zaɓen ya nunar a yau Litinin. Muhammad Salisu Hamisu ya haɗa mana rahoto a kai.
Shugaban mai barin gado ɗan takarar jam'iyyar haɗin kan ƙasa Rassemblement National a ranar 24 ga watan nan na Afrilu da muke ciki ne zai yi gaba da gaba da uwar gida Marine Le Pen a zagaye na biyu na zaɓen. Sai dai ba a sani ba ko sakamakon zaɓen zai iya kasancewa kamar wanda ya gabata a shekara ta 2017 a tsakanin su, inda Emmanuel Macron ya lashe kimanin kashi 66 cikin 100 a gaban Marine Le Pen mai kashi 33 cikin 100. A lokacin da take jawabi ga magoya baya, Marine Le Pen ta yaba da zaɓen da Faransawa suka yi mata kamar haka.
Yayin zagayen farko, Faransawa sun yi zaɓi tare da nuna goyon baya mabambanta ga tsari ko manufofi da suka doshi rarrabuwar kawuna, shari'a ko rudani a ƙarƙashin tsarin Emmanuel Macron, da nufin faranta wa wani gungun Faransawa rai, ko yin na'am da tsarin haɗa kawunan Faransawa da ya doshi hanyar samar da shari'a da kuma kare mai ƙaramin ƙarfi.
To sai dai shugaban mai barin gado Emmanuel Macron mika hannu ya yi ga dukkanin mai son yin aiki tare da shi wajen ci gaban ƙasa domin su tafi tare.
Je souhaite tendre la main.
Ina mai fatan miƙa hannu ga duk waɗanda ke fatan yi wa Faransa aiki. Ina a shirye don samar da wani sabon tsari da zai taimaka don haɗa kawuna da suka haɗa da tunani mabambanta domin sake gina wani sabon tsari mai inganci da murya ɗaya da sunan ƙasar mu Faransa nan da shekaru masu zuwa. Nauyi ya rataya wuyanmu.
Notre nation pour les années qui viennent. C'est notre devoir.
To, wato Muhammad Salisu Hamisu kenan ta cikin wannan rahoto. Gwamnatin Ukraine ta ce akwai fargabar zuwa kowane lokaci Rasha za ta kaddamar da munanan hare-hare a yankunan gabashin ƙasar. Mai magana da yawun ma'aikatar tsaron ƙasar Alexandra Mustiank shine ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar, yana mai cewa bayanan sirrin da suka samu na tabbatar musu da cewa Rasha ta gama shiri tsaf na fara kai munanan hare-hare a yankunan ƙasar. Masu fashin baki dai na ganin cewa tuni shugaban Rasha Vladimir Putin ya fara shirin ci gaba da zafafa hare-hare a Ukraine da nufin tattara duk wasu hujjoji na nasarorin da ƙasar ta samu, wanda zai bayyana wa 'yan ƙasar a jawabin da zai gabatar ranar 9 ga watan Mayu mai zuwa, wato ranar tunawa da rushewar Tarayyar Soviet. Wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya Hans Grundberg ya isa ƙasar Yemen a ziyarar karan farko tun bayan da mayaƙan Huti da dakarun ƙasar suka amince da tsagaita wuta, duk da dai suna jifan juna da karya yarjejeniyar. Wakilin ɗan asalin ƙasar Sweden zai gana da jagoro wato zai gana da jagorancin mayaƙan Huti a ziyararsa ta farko zuwa birnin Sana'a tun da ya karɓa aiki a watan Satumba.
Mayakan na Huti da dakarun gwamnatin ƙasar sun amince da tsagaita wuta na wata 2 sakamakon zuwan azumin watan Ramadan. Karfe 5:10 kenan. Lokaci ne na labaran wasanni, muna tare da Abdulrahman Gambo Ahmad.
To barka da aiki, Rukayya. To a gobe Talata ne za a koma fagen gasar cin kofin zakarun Turai, inda Real Madrid za ta kara da Chelsea, sannan Bayern Munich ita ma za ta kice ni da Villarreal. To a game da wannan wasa, kocin Chelsea Thomas Tuchel ya bayyana cewa an tilastawa 'yan wasansa yin mafarki a daidai lokacin da suke fatan goge giɓin kwallaye guda biyu da Madrid ta zira musu a wasan su zagayen farko. Chelsea dai ta sha kashi a hannun Real Madrid da kwallaye 3-1 a wasan na kwata final zagayen farkon kenan, yayin da a gobe Talata kuma ita Chelsea za ta ziyarci Santiago Bernabeu domin buga zagaye na biyu. To akwai dai jan aiki sosai a gaban ita Chelsea din, wadda ta lashe kofin zakarun Turai a kakar da ta gabata, yayin da shi kansa kocin ƙungiyar ya tabbatar cewa lalle za su fuskanci gagarumin ƙalubale, amma duk da haka dai yana da kwarin gwiwar cewa za su iya ba da mamaki.
To ba ji magani.
Eh, to lallai kan. To ko dai watakila dai kocin na tuna abin da ya faru ne a kakar da ta gabata, lokacin da ita Chelsea din ta cire Real Madrid daga gasar cin kofin zakarun Turai a matakin wasan gabda na ƙarshe, bayan sun fara buga zagaye farko suka tashi kunnen doki 1-1 a wancan lokaci kenan. To ba mamaki wannan abin ya tuna, yake ganin cewa za su iya yin maimaici.
To shikenan.
To an naɗa tsohon a ɗan wasan Faransa Corentin Martins a matsayin sabon kocin tawagar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Libya. Libya dai an san da yadda take cikin rikita-rikita. To an dai baiwa Martins dai kwantiragin shekara guda ne domin ganin kamun ludayinsa. To sabon kocin mai shekaru 52 ya horas da Murtaniya daga shekara ta 2014 zuwa 2021, inda har ya kai ƙasar gasar cin kofin Afirka. To ita ma dai Malawi ta sallami kocin ta Mek Mwase tare da maye gurbinsa da Mario Marinica na Romania kenan, kamar dai da hukumar ƙwallon kafar ƙasar ta sanar a yau a Litinin. To dama dai shi Marinica din shi ke riƙe da muƙamin daraktan wasanni a tawagar ƙwallon kafar ƙasar, wadda ta yi ƙoƙarin zuwa a zagaye na biyu a gasar cin kofin Afirka da Kamaru ta karɓi bakonci kafin daga bisani Morocco ta cire ta. To hukumar ƙwallon kafar ƙasar ta ce ta gamsu da irin rawar da shi kocin na Romania ke takawa a tawagar ƙwallon kafar ƙasar. Dalilin da yasa aka bashi maragamar kenan, aka ce ya jagoranci tawagar ƙasar. To tsohon tauraron Barcelona Ronaldinho ya bayyana kwarin gwiwar cewa ƙungiyar za ta iya nuna wa Real Madrid zarra wajen lashe kofin gasar La Liga ta bana. Eh, kema abin ya baki dariya.
Lalle kam.
To Ronaldinho ɗin da ya bayyana haka ne bayan wasan da Barcelona ta doke Levante da kwallaye 3-2 yayin karawa mai zafi da suka yi a daren jiya. An dai ga yadda wato fafatawar ta ɗauki hankali
Sai mu ce watakila ya yarda da abin nan da ake cewa ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare. To ba ji magani Ronaldinho. Kai tsaye kuma bara mu je mu ji sharhin jaridu tare da ka misali.
Na'am, a Rukayya, barkanki da aiki.
To barka da shigowa, da ina za mu fara?
To bari mu fara da tarayyar Najeriya, inda manyan jaridun ƙasar kusan dukkaninsu suka ɗauka wani labari kuma suka yi sharhi a kansa, musamman na yadda mataimakin shugaban ƙasar Farfesa Yemi Osinbajo ya ayyana aniyarsa ta tsayawa takarar shugabancin ƙasar idan Allah kan babban zaɓen ƙasar da za a gudanar a shekara mai zuwa. Osinbajo dai a lokacin wata ganawa da yi da gwamnonin da aka zaɓa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC ya bayyana musu aniyarsa ta takarar shugabancin ƙasar kenan, inda hakan ya kawo ƙarshen raɗe-raɗe da kuma yin shirin da ake ganin yayi game da aniyarsa ta takarar shugabanci idan Allah kai mu zaɓe mai zuwa. To sai dai 'yan sa'o'i kaɗan bayan furta wancan furuci nasa, shi ma jagoran jam'iyyar APC a Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya shiga wata ganawa da gwamnonin da aka zaɓa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC. Tuni dai al'umma da dama suke bayyana wato bayyana aniyar takar, wato tuni dai Al'umma da dama a Najeriya suka bayyana aniyarsu ta takarar shugabanci, musamman ma a manyan jam'iyyun ƙasar, jam'iyyar APC da kuma jam'iyyar PDP. Daga cikin waɗanda suka bayyana takarar tasu dai akwai tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, akwai tsohon shugaban majalisar dattawar ƙasar Sanata Anyim Pius Anyim, akwai gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello, wanda shine ake ganin matashi a cikin waɗanda za su yi wannan Na ganin shekarunsa a yanzu da ya ce 46 ba.
shekaru ba.
Akwai wato mai tsawatarwa na majalisar dattawar ƙasar Sanata Orji Uzor Kalu, wanda shi ma tsohon gwamna ne. Akwai tsohon gwamnan jihar Imo Rochas Okorocha, akwai tsohon shugaban majalisar dattawar ƙasar Dr. Bukola Saraki, akwai ministan sufuri wanda tsohon gwamnan jihar Rivers ne a ƙasar Rotimi Amaechi, akwai kuma tsohon na hannun daman shugaban kasa Muhammadu Buhari, wato Pastor Bakare kenan, da dai sauran waɗanda suka bayyana aniyarsu ta takarar shugabancin ƙasa. To sai dai wani al'amari da ke ɗaukan hankalin al'ummar ƙasar shine yadda yawancin waɗanda suka bayyana takarar tasu ta wato a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC zaki ga cewa sun fito ne daga yankin kudancin ƙasar, yayin da kuma waɗanda suka bayyana aniyarsu ta taka takara a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP suka fito daga yankin kudancin ƙasar. Kuma hakan wasu na ganin cewa na da alaƙa da batun tsarin karɓa-karɓa da wasu jam'iyyu a ƙasar ke da shi. To kamar yadda kika ce dai, ba a san mace tuwo ba sai miya ta ƙare. To za mu zuba ido mu ga yadda za ta kaya a 2023. To idan muka leƙa jarida Arab News kuwa da ake wallafawa a ƙasar Saudiya, jaridar ta zo da labari ne da ke cewa ministan harkokin wajen ƙasar Iran Hussein Amir Abdullah ya bayyana cewa Amurka na ƙoƙarin ƙaƙaba wasu sabbin ƙa'idoji a game da yarjejeniyar da ake ƙoƙarin maido da ita ta shekarar 2015 akan shirin nukiliyar ƙasar ta Iran. Shugaban ƙasar Iran Ibrahim Raisi ya bayyana cewa suna tattaunawa kai tsaye da ƙasashen Faransa da Birtaniya da Rasha da Jamus da kuma China, yayin da ita kuma Amurka suke tattaunawa tare da ita ba wai ta kai tsaye ba. To duk dai daga ƙasar ta Saudiya, jaridar Saudi Gazette da ake wallafawa a ƙasar ta yi sharhi ne game da shirin wato yunkurin da 'yan majalisun dokokin ƙasar Pakistan suka yi, inda suka tsige tsohon wato firaministan ƙasar Imran Khan kenan, bayan da suka kaɗa ƙuri'ar wato rashin yanka ƙauna ga salon jagorancin gwamnatin sa, tare kuma da zaɓen sabon wanda zai jagoranci ƙasar, wato Shahbaz Sharif kenan, wanda aka zaɓa a yanzu. Sabon firaministan dai, wanda ɗan uwa ne ga tsohon firaministan ƙasar har karo uku Nawaz Sharif, zai jagoranci ƙasar ne har zuwa lokacin da za a gudanar babban zaɓen ƙasar a shekarar 2023 da ke tafe. To bari mu je a gurguje jaridar Nation wacce ake wallafawa a ƙasar Kenya, wacce ta yi sharhi akan cewa ƙarancin man fetur da ake fama da shi a ƙasar ta Kenya ya shiga mako na biyu, duk da tabbacin da gwamnatin ƙasar ta bayar na samar da wadataccen mai a ƙasar. Ko a ranar Juma'a dai sai da aka je sakatariyar majalisar makamashi ta ƙasar Monica Juma ta ce an shigo da lita miliyan 100 na albarkatun man fetur ƙasar don kawo ƙarshen matsalar ƙarancin man da ake fama da shi. Dama dai an ji shugaban ƙasar Uhuru Kenyatta ya sanya hannu akan wani kwarya-kwaryan kasafin kuɗi da aka yi don biyan kuɗin tallafin mai a ƙasar. To sai dai duk da wancan mataki bai hana ganin dogayen layukan mai a gidajen man ƙasar ba, musamman ma a birnin Nairobi, kamar yadda jaridar Nation din ta bayyana.
Wallafa. To muna godiya ka misali. Yanzu kuma bari labarin ya dora. A jamhuriyar Nijar, hukumomin shari'ar ƙasar sun kama tsohon ministan cikin gida Usman Sise, wanda yanzu haka yake gidan kasan birnin Gore, inda ake zarginsa da hannu a yunkurin juyin mulkin da bai yi nasara ba na ranar 31 ga watan Maris ɗin 2021. Wakilin mu Baro Arzika ya aiko mana da ƙarin bayani ta cikin wannan rahoto.
Yayin wata hira da manema labarai ne a yau, lauyan na tsohon ministan cikin gida Usman Sise Ibrahim, Maitre Muhammad Hamani Maiga Salim, ya tabbatar da hakikan yana hannu, domin a ranar Juma'a da ta gabata ne jami'an tsaro na jandarmeri suka sallama masa a gidansa, inda suka miƙa masa takardar sammaci da babban alkalin bincike na kotun soja ya rubuta ya kuma aika masa da ita. Sai dai da suka tafi da shi maimakon wajen alkali, sai minista Usman Sise ya kasance a rundunar jandarmeri, inda ya kwashe.
Sama da awoyi 3 ana yi masa tambayoyi, lamarin da lauyan ya ce ya saba ma doka. Daga nan ne aka gabatar da shi gaban alkalin bincike na kotun soja, wanda ya tuhume shi da hannu a yunkurin juyin mulkin da bai nasara ba na ranar 31 ga watan Maris na shekara ta 2021, kwanaki 2 kacal kafin rantsar da shugaba Muhammad Bazoum.
Il n'a jamais imaginé, un tant soit peu, si lui pouvait avoir à être interpellé par rapport à une telle affaire.
Sai dai lauyan ya ce nan take Minista Usman Sise ya musanta zargin, yana mai cewa ko da mafarki bai ya zaton a kira shi a zarge shi da hannu a cikin wannan badakala.
Son état de santé est assez critique avant même son interpellation.
Lauyan ya kara da cewa rashin lafiyarsa ya yi tsanani sosai kafin ma a kama shi. Dama ya zo ya mai ne daga N'Djamena, ƙasar Chad, inda yake a matsayin jakadan Nijar, da zummar a kai shi ƙasashen waje domin a yi masa magani, sai kwatsam ya tsinci kanshi a cikin wannan lamari. Lauyan ya ce ya yi iya ƙoƙarinsa domin ganin an kai tsohon ministan wani gidan kaso da za a iya samu a riƙa kula da lafiyarsa, amma hakan bai samu ba. Da yake tofa albarkacin bakinsa dangane da wannan zance, shugaban jam'iyyar Model Ma'aikata Alhaji Tahir Gimba cewa ya yi lamarin yana da ɗaurin kai.
Me yasa ba a tuhume shi da wannan abun tun fararkin farkon farin? Wannan shine ba mu sani ba. Me dalilin sai yanzu, shekara ɗaya bayan haka nan, zamantakewa tsakanin su ta ɓaci ta kai mi kakana abin ya faru ko an kai da abin yana bin mamaki. Bai dace ba a ce shekara ɗaya bayan ya abu sannan a koma a ce wani kai magana cewa a'a, kamata ya kakin wata ɗaya, biyu, uku an ƙare, an yi bincike an ƙare.
Sai dai sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar PNDS Tarayya Alhaji Asmanu Muhammadu na ganin ba mamaki a cikin abin da ya faru ga tsohon ministan cikin gidan Usman Sise.
Wasu ganin suka in ba suke mulki ba, tunda an saba yi, an saba amfani da dukiyar jama'a, yanzu ba a yi, babu su balle a yi wannan abu. Na farko kenan. Na biyu, wa'ansu mutane kuma lalle da lalle ganin suka yi su ɗai na ya kamata su mulki ƙasar Nijar. Ka gani, shi kuma wannan abun haramun ne.
Daga nasu ɓangare, dan gwagwarmaya kare hakkin jama'an nan Dambaji Son Allah kira yayi a aikata adalci a cikin wannan lamari.
Yanzu tunda abu ne wanda a gaban kotu, za mu sa ido kuma za mu saurare shi, zamanto an yi adalci, ba abu ne na ramuwar gayya ba, tunda ai zuzun in yayi binciken kuma dole shi to shi ba da sakamako.
Game da wannan yunkurin juyin mulki na ranar 31 ga watan Maris na shekara ta 2021, tuni aka kama wasu hafsoshin soja irin su Kapitan Sani Guruza da Laftana Abdurrahman Moru da ake cewa na hannun daman tsohon ministan cikin gidan Usman Sise ne. Baro Arzika, Niamey, RFI.